Salamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa da muka yi alƙawarin za mu fara kawo muku shi mai suna Mu Shaƙata. Sabon shiri ne da za mu dinga kawo muku taƙaitattu ƙananan labarai na nishaɗi na kuma abin dariya. Wanda dama na gaya muku ni Abba Apex da ɗan uwa abokin aiki Abdulmalik Muhammad Hamid wanda aka fi sani da Maiga Effects. Tare za mu dinga gabatar muku da wannan labari. A yanzu haka kuma yana tare da mu. Ɗan uwa, a gaida masu sauraro. A'a. Mala ya da haka kuma tun ba a fara ƙyaƙyacewa ba.
To ai ka san shi abin namu ne tunda aka ce mu shaƙata, ai ni har na fara jin dariyar ta zo mun.
A gaida masu sauraro dai.
Saboda ni kaina na san abubuwan da za a cikin shirin nan, wasu masu sauraro ba za su iya jure dariyar nan da za su yi ba, sai sun nemi maganin da za su dinga sha saboda dariya.
To ai shi kenan, dama ai dariyar ce ta kawo mu nan ma da nishaɗi.
To bari in gabatar da kaina ko?
To bismillah.
Ni ne dai Abdulmalik Muhammad Hamid wanda aka fi sani da Maiga Effects. Ko in ce dai ba a san ni ba, yanzu za a san ni ko? Tunda a ɓoye nake.
Eh to gaskiya ne, amma yanzu ai mun fito da kai.
Eh, a gara da
In ma aljani ne mun tofe ka da addu'o'i. To shi kenan jama'a masu sauraron mu, wannan shine abokin aikin nawa da za mu ci gaba da gabatar da shirye-shiryenmu na wannan channel tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, sai ku tanadi magungunan ciwon ciki domin kuwa za ku shaƙata sosai da waɗannan shirye-shiryen namu. To uwa, ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu tsunduma ka'in da na'in ko kuma na ce gadan-gadan a cikin wannan shiri namu.
Ai ni da kai maganar masu sauraro su nemi magani da za su sha, har sai ka tuna min da wani labari na wani sarkin mayu wai shi mai magani.
To fa. Ai daga ji na ka ce sarkin mayun nan na san za a shuka tsiya.
Kai, ai ya ma ba ɗan kaɗan aka shuka ba.
To ai shi kenan.
Ka san akwai masu shiga rigar abin da ba sana'a su bace ba, su dinka cewa eh lallai lallai sana'a su ce.
Masu ungulu da kan zabo kenan.
Yawwa, wannan haka yake.
Kura da fata akuya.
Wannan haka yake.
Tabbas kuwa akwai su.
To shi dai wannan bawan Allah ya taho yana tallan maganin shi, yana ina maye, ina duk wani maye, duk wani maye ya zo ga sarkin mayu.
To fa.
Ina ba da magani. Ina wanda maye ya kama, gani ni mai magani ne. Kai maye ko ya ci dubu, in dai na zo sai ya amayar. Ana haka ana haka sai ci karo da wani bawan Allah. Yana cin karo da bawan Allah nan, sai bawan Allah nan ya ce masa, malam mai magani, da Allah maganin mayu kake sayarwa? Ya ce eh, maganin mayu nake sayarwa. Ya ce kai sarkin mayu ne? Ya ce eh. Ya ce to amayo min da mai tattaka. A kawai sai ya amayo alewa.
Dama kuma fa haka suke fa, yawanci duk ƴan damfara ne.
Wai amayo alewa. Sai bawan Allah na ya ce mai, me yawan nan? Ita ce mai ta? Ya ce a to akwai wata mai ta ce bayan mana. Ya ce ita ce mai tan mana. Ya ce alewa fa nake gani. Ya ce a'a wannan mai ta ce. Ya ce to na ji mai ta ce. Yanzu da Allah za mu je da kai nan wani gida akwai wata yarinya da maye ya kama ta.
Na'am.
Shi kenan sai aka shiga gidan. Da aka shiga gidan aka je sarkin mayu ya kalli yarinya ya duba ta ya duba ta ya ɗauko wasu ƙullin magunguna.
Na'am.
Ya mimmiƙa.
To fa.
To, da ya mimmiƙa ƙullin magungunan nan, shi bawan Allah ne yana karɓar ƙullin magunguna yana kuncewa, a da ya ga ai kuka ce da ake kaɗa.
Ya ce kai.
To fa.
Ya za ka ba mu wannan? Ya ce ai wannan magani ne.
Eh.
Ya ce kuka fa nake gani da ake kaɗawa. Ya ce wannan ai ba kuka ba ce, ai magani ne.
Na'am, eh.
To sai bawan Allah ya ce to ya za a amfani da wannan maganin?
Eh.
Sai ya ce to wannan magani dai za a amfani da shi ne, za a dinka jiƙawa ana bata tana sha.
Na'am.
Sai ya ce a dinka jiƙawa ana bata tana sha.
To fa.
A'a, ya ce kuka za a dinka jiƙa ana bata tana sha? To in dai kuka tana maganin mayu, ai tuntuni mu maye ai ba zai kama ba, saboda gidan nan kullum sai mun ci miyar kuka.
Eh. A to.
Sai bawan Allah ka mai maganin mayu ya ce ni fa na gaya maka wannan ba kuka ba ce, magani ne. Sai ce to shi kenan.
Eh.
Ya ce amma ni yanzu alfarmar da nake so kai mu guda ɗaya ce.
Na'am. Eh.
Dan Allah so nake yi ka gaya min wane maye ne ya kama yarinyar nan?
Na'am. Yawwa, wane kala ne?
Eh, wane irin maye ne ya kama yarinyar nan?
Eh.
Sai ya ce a unguwan nan ta akwai gidan wata tsohuwa aiko a nan gabas gabas ɗin nan.
Na'am. Eh. Eh.
Sai ya ce eh, akwai gidan wata tsohuwa a nan gabas. Ya ce tsohuwar tana kiwon dabbobi? Ya ce eh, tana kiwon dabbobi.
To, ɗaya kenan.
Ya ce to shi kenan, wannan tsohuwar ita ce ta kama wannan yarinyar, ita ce mayyar.
Na'am.
Sai aka ce to ita wacce ta kama mayyar da ta kama yarinyar nan ya sunanta?
To fa. Eh.
Sai aka ce ai sunanta Delu.
To fa.
Ya ce Delu sunanta? Aka ce sunanta Delu.
To fa.
Ya ce to kuma ka ce gidanta a nan gabas yake tana kiwon dabbobi? Ya ce eh.
Eh.
Ya ce to shi kenan. Ashe bawan Allah nan shi wanda ya zo yake ya zo a yasa maganin mayu, ashe ɗan sanda ne.
Eh. A to fa.
Sai ya ce to mu je gidan Delun ka gani.
Eh.
Aka ce to, aka tafi gidan tsohuwa. Ana zuwa gidan tsohuwa ana wankwasa ƙofa, aka ce ita ce a'a ɗan nan me ya kawo ka?
Na'am. To.
Ce a sai mai maganin mayu ya kalli shi shi ɗan sandan nan wanda ya zo da wanda ya kirawo shi ya yasa magani.
Shi ɗan sanda. Eh. Eh eh.
Ya kalle shi ya ce baba ka ce wannan?
Eh.
Ya ce eh, baba ta ce. Ya ce baba ka ce wannan? Ya ce baba ta ce. Ya ce ya sunan da ya ce sunanta Delu.
Delu. Eh.
Ya leƙa gidan da ya ga awaki.
To fa.
Ya ce ba gidan nan ka ce gida daga gabas gabas ɗin nan ba? Nan ne gidan mai?
Eh.
Ya ce eh, nan ne gidan. Ya ce to na ga kuma babar ka ce. Ce eh, baba ta ce.
Eh.
Ce to ka san waye ni?
A'a.
Ya ce a ban sani ba. Ya ce to ni da kake gani na ɗan sanda ne ni.
Eh. To fa. Abin nema ya samu.
Sai maye ya kalla ya kalla ya ce wallahi tallahi ni ba mai maganin mayu ba ne.
Eh.
Ya ce kamar ya kai ba mai maganin mayu ba ne?
Eh.
Ya ce wallahi tallahi ni ba mai maganin mayu ba ne.
To fa.
Ya ce ni dai da kake gani na ni mayan tuwo ne ni.
Eh.
Mayan burabusko ne ni. Mayan dambu ne ni.
Ya warke kenan.
Ya ce akwai wata kakata in dai dambu ko burabusko in yana kan wuta nake bi nake cinyewa, shi ne ake ce min maye.
Na. Tun ba ta gama dafa, tun kafin ta gama dafa kenan.
Eh, duk kafin ta gama saukewa sai shi ne ake ce min maye. Ni kuma kawai yana ruwan nan na ya fara ce to bari in fara tallan maganin mayu.
Eh.
Ya ce to daga yau ba za ka ƙara yin tallan maganin mayu. Ai aka tattara maye ya police station.
Eh, la ilaha illallah.
To ka yi
To ya maganar maitar da yake fitowa da ita kuma?
mai ta ina take? Ai dama alewa ce.
Ya shanye.
Ya shanye. To ka ji matsalar da ake samu akan ungulu da kan zabo.
Eh, tabbas wannan yayi kura da fata akuya.
Eh, wannan haka yake.
Wannan dai ɗan sanda shi ake cewa rabo na minan layi. Tsuntsu daga sama gashashe.
Wannan haka yake.
To masha Allah, masu sauraron mu kada dai ku sha'afa, kuna tare da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels, inda muke kawo muku sabon shirinmu wato mu shaƙata tare da ni Abba Apex da kuma abokin aiki na wanda ya gama sawa kuka ƙyaƙyace yanzu, wato Maiga Apex.
Allah ya kyauta, Allah ya rufe asiri.
Amin.
Da fatan masu irin wannan halayya ba ku gaji ba da magani ba, ba ku komai ba, ba ku karanta ba. Ku zo ku yi ta kashe mutane don neman kuɗi da neman duniya. To Allah ya kyauta, Allah ya shirya masu irin wannan hali. Don kam dai sarkin mayu na san ya sha bulalai.
Sarkin mayu ya sha bulalai har da gidan yari. Dan kai ka san ɗan sanda ba zai taɓa bari duk wani jami'in doka ko kuma duk wani mai zuciya da kishin iyaye, ai ba zai bari a wulaƙanta masa iyayensa ba, a ce su ne ma abin nan, a ce wai mahaifiyar mutum mayya.
Ai dole, a ina dole ne, dole ne, ai dole a ɗau mataki a kai. To ai shi sarkin mayu in ka kula a nan, a rashin sani ya ba da wannan kwatance.
To ai ko yanzu dai ga sanin abin da gashi na yanzu ai ya sani.
To da ka ba da wannan labari akan ba da magunguna, ni ma sai ya tuno min da labarin wani wanda shi ma ba shi da aiki. Hawali mai magani ma ake ce mai, ba shi da aiki, irin masu samun sa'an nan ne.
A'a. Eh.
Za su ba da magani a cikin unguwa, wancan ba shi da lafiya a kirawo ya ba da magani ya ce ai kaza ai kaza.
To. Eh.
Kuma da ke ana cewa gyara samun sa'a.
Wannan haka yake.
Sai ka ga duk inda ya wannan cikin ikon Allah sai ka ga an dace.
Amma dai ka san duk irin wannan dai me ake cewa ne, a me Hausawa suke cewa, duk iya gudun da zai yi wata rana za a samu saɓani.
Eh, A to dole dole ne dama, ai shi ma saɓanin aka samu.
Eh. A gurin ba da maganin ko kuma masu karɓan ne suka samu saɓani ko kuma shi ɗin da ya bayar.
Ko da ke Ko da ke to ita dai wacce ya ma magani ta ji wahala amma kuma ta warke.
To ita ta samu saɓani.
Ita ta samu saɓani.
Shi ya samu sa'a.
To shi dai ina kai ka.
Ina saurare masu da mu da masu saurare.
Wata mata ce, Eh, muna ji to masha Allah. Shi kuma wata mata ce ta fi shekara 10 ‘yan uwanta suna fama da ita.
To.
Ba ta da lafiya, abin ya zama kamar irin taɓin aljanu haka.
Eh.
Tun tana motsi ma shekara 10 nan har ya zamana sai dai a kwantar da ita a tayar, komai yi mata ake.
To. Eh. Tab.
Ɗan yatsa wannan wuyar ɗaga yake mata.
Eh.
To ana haka ana neman magunguna, to sai mahaifinta ya zo unguwar su Wali mai magani.
Eh.
Don shi Wali mai magani duk inda ya shiga girmama shi ake.
A'a.
Yana wani wuwulla kai.
Na san dai ba za a rasa shi da ɗan rawanin nan ba.
A dama, a dole ne ai da ɗan carbinsa da
A tun da na ka kira wani mai magani na zo za a gan shi da rawani. Na so a ce da mu da masu sauraro mun ga fuskar bawan Allah nan.
Allah ya kyauta.
Da ayan da kake faɗan sa aka kalle shi za a ci dariya.
To ai ba matsala, wata ran dole za mu gayyace shi cikin shirin nan tunda yana nan a raye.
Eh, to masha Allah.
Gaskiya ne. To Wali mai maganin ka dai ko da ke yanzu ya tuba tunda ya sha wahala, ai shi ma ya sha wahala ai.
A. To. Kai.
Bawan Allah ya zo aka kai shi gun Wali mai magani. Mutumin nan ya rattabo mai duka matsalar da take damun ƴan nan tashi, ya ce shekara 10.
Eh.
Yana cikin ba da bayanai kawai Wali mai magani ya ce dakata.
A'a.
Ai tun da ka zo nan kawai ta samu sauƙi.
To wai ni tsaya, wani mai magani yana amfani da rauhanai ne ko ya?
Ba wani ruhanai, kawai gidoga ce irin ta mutane.
Ka ce shi ne rauhanin kashi.
Ai shi kawai confidence ne da shi, yana da ƙwarin gwiwa.
Shi ne waliyin kashi.
Ya ce kawai tashi mu je mu ganta.
Eh.
Ai kuwa mutumin ne ya ji daɗi sosai a ransa, ya ce dan ya samu ƙwarin gwiwa shi ma sosai.
No. Eh.
Aka tafi da shi. Wali mai magani yana zuwa ya ga mata shami-shami a kwance. Duk ta rame ta jeme, irin matan nan ne masu jiki masu ƙiba.
A'a. Eh. Eh.
Amma kar ka so ka ga yadda ta koma kamar wan. Ka dan sai ka san dai ɗaya, to kamar ɗaya.
Subhanallah. Na san da.
Buɗe ido ma wannan zaman mata aiki yake.
Kai. Tabbi.
Wali yana gani ya ce ai shi kenan insha Allahu gobe za ta miƙe. Idan za ta iya gudu daga nan ma har zuwa China a goben nan da izinin Allah. Mahaifiyar yarinya dai ta kalli Wali mai magani ta fara tunani, anya ko wannan ba taɓa taɓa aka kawo mata ba kuwa.
To, a ita ma dai ta tambaya.
Ado.
Ni ya za ka ce mutumin da ya zama kamar wanda ya gudu daga nan har China?
Wali mai magani kenan, ai duk wata magana ya iya zaro ta, ya iya faɗanta.
A gaskiya ne.
Ai ko aka ce to shi kenan, Allah ya kai mu gobe. Wali mai magani me zai? Yana komawa gida ya samu turmi ya ɗauko jar ƙasa, ka san dai irin bulo na ƙasa.
Na'am.
Ya samu ya daka shi, ya daka shi, ya niƙa shi sosai.
Eh, bulan ƙasa da ake gini da shi a ƙauyuka. Na'am. Eh.
Ya je ya samo barkonansa kusan kwano 3.
Me? Me ya samo?
Barkono dai da ka sani. Kusan kwano 3 aka ya kai niƙa.
Tsaya, bikin kala za shi na Indiya ko ina?
A to wa ya sani ko Dilwali zai ci. Banda mugunta, banda iya barkona ya haɗa da citta da kanumfari.
A'a. Subhanallah.
Ya kai aka niƙo mai shi tas, ya zo ya haɗa da jar ƙasan nan.
Inna lillahi.
Ya gauraye.
Ko shayi zai yi mata da shi ne?
A'a, wa ya sani.
To bari dai in jira yanzu abin da zai da shi. Ka san ni na gaggauta in ji wannan labarin.
Su dai 'yan gida haka suka zauna suna kallonsa, kowa yana mamakin to wannan suna za a yi ko me.
Eh.
Aka ga ya ɗauko ya haɗa da jar ƙasa kawai ya ƙulle.
Mm. Mm.
Washegari ko aka zo da ɗintsimemiyar mota aka ɗau Wali mai magani ya ɗau ledarsa ta barkono ya tafi.
A'a, masha Allah. Eh.
Ai ko ana zuwa gida ya ce a nemo mai ƙatti majiya ƙarfi madaka tuwo.
To. Subhanallah. Yanzu duk akan lamba ɗayan ne nemo wa'annan bayan Allah.
Ya sa aka kawo mai ƙaton mayafi aka kunna mai wuta a kasko.
A'a.
Ƙatti guda huɗu majiya ƙarfi aka rufe ta a cikin mayafin nan.
Subhanallah.
Kowanne ya danne gefe.
Eh.
Ya jefa ya sa wutan nan a kasko ya dinga danƙo yajin nan. Yaji da yaji ya dinga kumbuɗawa a ciki.
Inna lillahi wa inna
Ranar da Wali an kusa yin kisan kai.
kai kai Wannan bai Allah ta sha azaba.
Baiwa Allah nan tun tana tari tana tari ta koma motsi.
A'a.
Daga ƙarshe dai ya dinga kumbuɗa mata yajin nan, daga ƙarshe ƙattin nan duka zubar da su ta yi ta zuge da gudu.
Subhanallah.
Kowa ya yi mamaki, aka ga mata duk ta zubar da ƙatti tana gudu, ita kaɗai ta san azabar da ta sha.
Wayyo ciki na.
Ai Wali kam akwai sai da rai a nemo suna.
Tabbi. To su kuma iyayen yarinya gaba ɗaya suna ina?
Matan nan dai binta aka yi aka kamo ta, sanadin samun sauƙinta kenan ta wannan maganin yaji da ya mata.
Subhanallah. A'a. To dama dai duk yanda aka yarinya na aljanu ne suka kama ta.
To ai ko aljanu ne ko sun sha turare.
Ai gashi nan sun fita. Ba tare da ana ta musu ruƙiya ana haɗa su da Allah ba.
A ina shekara 10 ana fama da ita, masu maganin irin mayanka sun zo sun ci kuɗin.
Mm. Subhanallah.
Masu maganin gasken sun ci kuɗin amma bata warke ba.
To.
Sai da Wali mai magani ya zo.
Iko Allah.
To ka ji dai inda Wali mai magani
Eh.
ya samu Allah ya bashi sa'a ya tsira a nan. Bai samun sa'a bai yi kisan kai ba, amma shi kam dai mayanka.
Dama ka san an ce gyara samun sa'a. Mm. Ai shi ma ya kaga shi bai tashi yarinya ba kuma ya jawo kanshi bala'i.
Amma shi ma dai Wali ai ya saduda domin akwai inda shi ma aka kama shi.
A.
Ai na gaya ma yanzu ya shiryu.
A'a. Eh.
Ai shi ma sai da ya ci prison, sai da ya je gidan maza a irin magungunan nan ya je ya ta'adi.
To. To kuma gashi ka ce za ka gayyato mana shi.
A wataran in dai lokaci hali ya yi za a gayyato muku Wali mai magani ku ji irin gidogar da ya shirya a duniya da kuma irin nadamar da ya samu.
Mm. Eh. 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 Eh, to kuma amma kan masu sauraro su zo su dinga cewa suna neman magani.
A'a ai ba sa so ba, in ba turare suke so a yi musu ba.
Inda mai buƙata sai ya magana.
A to gaskiya kam dan ga su nan akwai mabuƙata. Dan kyauta ma ni ba mutum ba sai ya biya kuɗi ba, ni nan na ɗau nauyi zan biya a yi mai magani.
A kai za ka ɗauki to shi kenan.
A'a tuntuna ma. To masha Allah jama'a, da fatan kun nishaɗantu da waɗannan labarai.
Mm.
Duka-duka kuma a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Mu Shaƙata. To da fatan kun shaƙata ɗin, a daidai wannan gaɓa nake cewa ɗan uwa a yi wa masu sauraro sallama.
To masu sauraron mu bisalam, a sha dariya lafiya. Dan ni ma zan koma gida in yi tawa.
To masha Allah, kada dai ku sha'afa, ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba sai su gaggawar danna mana.
Kamar yadda muka saba faɗa. Waɗanda kuma suka kasance dama tuntuni muna tare da su a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Ni ne naku a koda yaushe muke ce muku, bisalam, mu kwana lafiya.